أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna koma ma dai kamar yadda muka saba akan batun Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Kowa dai ya riga ya san cewa Abdul Jabbar da mabiyansa mutane ne masu wayo kamar dila. Haka lamarin mutanen yake. Tsoro ne da su kamar farar kura. Za su fito su cika baki su kuri, amma kuma da zarar an fito sai su ruga a guje. Haka lamarin mutanen yake. Idan muka duba abubuwan da suka wakana a cikin muƙabala da aka yi da Abdul Jabbar, da yaudara kala-kala wacce ya shigo da ita, da kuma abubuwa da dama da na yaudara ɗin, da wani salo na dabaru wanda mabiyansa suka riƙa amfani da shi don su hankaɗar da tunanin mutane na kada a yi wannan muƙabala. Kama daga kan kiran waya wanda shi Abdul Jabbar ɗin ya riƙa yi wa wasu malamai waɗanda ba su ne suka shagaltu wajen jin shubuhohinsa ba. Ya kuma kasa kiran malaman da su ne suke kalubalantarsa da ya zo a zauna, domin su suke jin shubuhohinsa, su ne za su iya kafa masa hujja da maganganunsa. To wancan mugun nufi nasa da wannan dabara tasa bata ci ba, dole dai aka zauna sai da aka yi wannan zama. Haka mabiyansa a samu lauyoyi su zo su mummurɗa abin, a ce wai a sa kotu a ce an dakatar da ƙara, an dakatar da zama, da dai abubuwa kala-kala waɗanda suka wakana. To bayan wannan zaman tutse da aka yi, kun ga dai yanda shi ɗin Abdul Jabbar ɗin ya fito da wani salo yana cewa wai drama aka yi. To daga nan ne fa Abdul Jabbar ya dawo ya ci gaba da yaɗa shubuhohinsa, ya kuma ci gaba da zaƙulo irin waɗancan miyagun kalamai da yake jingina fiye halitta da sunan cewa wai yayi martani na bayan fage ga waɗancan malamai da suka yi masa zaman tutse. Yana so ya nuna cewa wai ba a bashi lokaci ba ne a wancan zama, shi yasa bai samu damar ba da amsa ba, yanzu gashi zai ba da. Sai gashi kuma abun kunya, irin abubuwan da suke tuhumarsa da shi su yake maimaitawa dai a wannan zama da ya a matsayin raddi na bayan fage. Wannan yana ɗaya daga cikin sirrukan da suka sa kotu ta tura shi Abdul Jabbar ɗin gidan gyaran hali. To baya ga haka, an samu wani mutum ya fito a social media yana da'awar cewa shi lauya ne, a inda ya faɗi wasu kalamai waɗanda suke nuni da cewa wai Abdul Jabbar shi yake da gaskiya. Ya dai maganganu da yawa waɗanda za ku ji kwamishinan ilimi wanda ya shafi lamarin addinin musulunci, wato ko Baba Impossible, Allah ya ƙara masa lafiya ya albarkaci rayuwarsa, ya yi musu martani a inda ya bayyana cewa wannan lauya na ƙarya ne, kuma duk inda yake za su kamo shi su kuma sa shi sai ya kawo hujjojin da ya ambata da maganganun da ya yi. Domin kada in ɓata muku lokaci, kai tsaye bari in ba ku tare da shi domin ku ji bayani daga gare shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Jama'a, assalamu alaikum. Akwai wani video clip da yake yawo a social media, wani wanda ya fito da kayan lauya ya sa a jikinsa, yake kiran kansa lauya, wanda mu a zatonmu ba lauya ba ne. Yake ta maganganu. Daga farko ya buɗe da cewa gwamnati ki ji tsoron Allah, sannan ya ce malamai kuma ku ji tsoron Allah. To yayi ta magana, ya ce ya yi wata 6 yana tattara abubuwa akan Malam Abdul Jabbari, ƙarya aka yi masa, waɗannan abubuwa duk da aka yi sharri ne, gwamnati ce ta haɗa kai da malamai da ƙasar waje ma ta shigo, malamai suka tafi Kaduna, suka je suka zauna, aka tsatsara abubuwa don a cutar da shi, kuma ba an yi ne don annabi ba, an yi ne don an zagi Malam Ɗahir Bauchi, an zagi Ibn Taimiyya, an zagi Shehi, an zagi Malam Abdul Wahabi. Suka san in sun faɗi wannan ba abin da zai yi tasiri, shine aka yi masa ƙarya da annabi. To mu a namu ɓangaren muna son mu gaya masa, in lauya ne shi, mai girma gwamna, an kawo masa ƙara kamar yadda kowa ya sani. Maimakon a tafi wajen 'yan sanda kai tsaye a je a shigar da ƙara, Malam Abdul Jabbari ya ce yana neman a bashi, a yi masa adalci. Mai girma gwamna ya ce za a yi masa. Malamai da yawa sun ce kar ma a yi muƙabala. Aka mai girma gwamna ya ce tun da yake ya nema sai an masa adalcin nan, sai an masa. Su sarkin musulmi duk sun shigo sun ce ba sai an yi ba. Mutane da yawa, manyan-manyan malamai a garin nan da ko ina. Amma dai gwamnati ta tsaya, aka tsara muƙabalar nan, aka zo Malam Abdul Jabbar ya kasa kare kansa. An yi duk abin da ake nema, ka faɗi abu kaza, ina hujja? Ya buɗe littafi ya ce ga inda na gani ko ga inda malam wane ya faɗa, ya kasa. Wannan kowa da kowa ya gani. Don haka daga nan gwamnati ta miƙa 'yan sanda, gwamnati ba ta shari'a, ta miƙa 'yan sanda, aka yi cajin ɗinsa, aka kai shi kotu. Wannan shine abin da gwamnati ta yi. Me rashin adalci a cikin wannan? To amma tun da ya faɗi wannan, ya ce gwamnati haɗin kai ta yi, za mu kiran, za mu miƙa shi ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro, su zo ya tabbatar mana da waɗannan abubuwan da ya faɗa guda uku.
Na farko dai ya ce an yi wannan abin ne ba dan annabi ba, dan an zazzagi waɗansu ne, kuma gwamnati za ta fi tana karewa an zagi wani. Na biyu, ta ce ƙasar waje ta shigo ta bayar da kuɗi. Na uku, ta ce Kaduna ma aka tafi aka je aka zauna da jami'an gwamnati da su aka zauna aka tsara wannan abin. Za mu kirawo shi, jami'an tsaro za su kirawo shi ya tabbatar da waɗannan abubuwan ko a gabatar da shi a kotu. Muna son mu gaya wa jama'a, gwamnati ta yi wannan abu da zuciya ɗaya. Mai girma gwamna ya tsaya ya kare shi, ya ba shi matsayinsa, ya ba shi kariya da yake buƙata. Don haka aka yi wannan. Kuma ai akwai wani a garin nan wanda aka ce ya yi sakin baki ga manzo, an kama shi a Sharifai, an kama shi, an kai shi kotu. Mu muka sa aka kama shi, mu muka kai shi kotu, mu muka yi prosecuting ɗinsa, aka kai shi kotu, aka yanke mara hukuncin kisa. Me yasa duk ba to an ba shi wannan kariyar ba? Me yasa waɗannan suna nan ba su fito sun yi magana sun ce abin da aka yi ba daidai ba ne? Kuma yana cin a kulle har yanzu. Yanzu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai wani mutum ya fito ya ci mutuncin manzo, amma wani wanda yake da auren musulunci ya ce zai zo ya baya wannan mutumin kariya? Yanzu darajar annabi ta kai haka? Ta kai wani mutum ya zage darajar wani mutum ta kai akan manzo Allah? To muna son mu sanar da jama'a, wanda dai taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna gwamnati ko ba mu gwamnati, sai dai jinin mu ya tsaye. Za mu tsaya mu ba da bakin abin da za mu iya yi. Gwamnati a wurinta, mai girma gwamna, haƙƙinsa ne ya ba da tsaro, haƙƙinsa ne ya ba da zaman lafiya. Shi yasa aka ce ba a yadda wani ya ɗau doka a hannunsa ba. Da an ƙyale mutanen gari irin yadda mutane suke kururuwa, da su ba sa ma wannan maganar yanzu, da mutane sun ɗauki doka a hannunsu. Amma gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta. Mai girma gwamna a lokacin da za a je muƙabala ya gaya mana cewa a mu tabbatar cewa mun je gidansa, mun ɗauko shi da jami'an tsaro lafiya, mun kawo shi wurin lafiya, mun mai da shi lafiya. Kuma haka aka yi. Da muna son mu cutar da shi, sai mu cutar da shi. So babu wata alaƙa tsakaninmu da Malam Abdul Jabbari illa mutum ne da ya saki harshe ga manzo, kuma kotu ce za ta tabbatar ya yi laifi ko bai ba. Amma mun yi mamakin wannan mutumin da yake kiran kansa lauya. A musulunci ai cewa aka yi bale wal mudda'i fihi lahu shartani ta haƙuƙud da'awa ma'al bayani. Wanda yake da'awa yana da sharɗi guda biyu: ya tabbatar da da'awarsa, sannan ya yi bayani. Shi kuma alƙali an ce laysa lil jaizi lil qadi iza lam yabdu wajhul hukmi an yunfiza. Baya halatta ga alƙali idan fuskar hukuncin bata bayyana gare shi ba ya zartar da hukunci. Ina ce a matsayinsa na lauya, in dai yana kare Abdul Jabbar, ai kamata iya je kotu ya bashi kariya, amma ba ya zo ya yanke hukunci, magana tana gaban alƙali, ya ma faɗi mai gaskiya da mara gaskiya ba. Wato ya ma yanke hukunci kenan, sharri ake wa Abdul Jabbari, ƙarya ake masa, a sake shi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To muna son mu tabbatarwa da jama'a jin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan jiha ba zai tafi a banza ba. Sai mun yi bakin ƙoƙarin mu wajen kare martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mu da gwamnatin mu, muna gwamnati ko ba ma gwamnati. Kuma wannan mutumin da ya da'awar shi lauya ne, jami'an tsaro za su neme shi, za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Ɗaya ɓangaren ya mun dangana shi ga malamai, ya tafi can shi kuma da shi da malamai kasafin da ya musu su kare.
To kuma ma dai kamar yadda muka ambata muku kuma kuka riga kuka sani na ɗabi'ar shi Abdul Jabbar da ɗalibansa. Za mu ga cewa akwai wasu ɗalibai waɗanda ya raina suke tafiya a tsari irin nasa, suke fitsara da rashin kunya ga wasu daga cikin manyan malamai duk da sunan raddi. Daga cikinsu akwai wani yaro mai kimemin rawani wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke fitowa suna faɗe-faɗe, suna zage-zage, wai duk da sunan ilimi, tare da cewa ba sa rabuwa da maganganu na jahilci da daƙiƙanci, domin kuwa yaran ba ilimi aka ɗora su a kai ba, an ɗora su ne akan hayaniya da cin mutunci. Ire-iren waɗannan yara, Sheikh Bello Yabo ya yi magana a kansu a inda ya siffanta ɗaya daga cikinsu da ɗan
Ana cewa wai an taron mai, ƙwarai ba a taron mai, dole a taron mishi. Ai shi ma ba shi ɗaya yake ba, ko shi kaɗai yake? Madalla. To yanzu ina 'yan yaran nan, ina Aminu? Aminu ɗan Sakkwato wanda ya bugo mini waya, ina yake? Ina yake wai? Yana ina? To mun ba shi lokaci ya tuba, in ba haka ba Sakkwato dai ce. Ina akwai wani ɗan Daudu nan Sakkwato, ɗan Daudu mai rawani, ɗan Daudu mai rawani. Wani na gani cikin abin ga yana ina yayi ko Ibn Taymiyyah ya tsani a wanga shege yarinya fa. An ka ce ai dan Sakkwato ni ce a Sakkwato ai ba mu da yan Daudu, ai na fatattake su tun wancan lokaci. An ka ce dan nice Sakkwato yanzu akwai raguwa ɗan Daudu kuma har ya naɗa rawani, ɗan Daudu mai rawani. Don haka jama'a, ina ɗan Daudu mai rawani mai cewa in ya zauna da Ibn Taymiyyah sai ya yi fitsari?
Dan Daudu mai rawani, mun baka lokaci ka tuba. In ba haka ba, ka sani Sakkwato ce. Ka sani Sakkwato ce. Sunnonin manzon Allah kun haƙaryata, don haka matsayin kafirai kuke. Ku tuba. Ku bayyanar da tubarku. In ba haka ba, ina tabbata muku cewa Sakkwato ce. Don haka ɗan Daudu mai rawani, ka tuba. Haka Aminu ƙanin karuwai, kai ma ka tuba. Aminu ƙanin karuwai, duk yanne ne mata karuwai ne. Sai sun te sun yi fajirci, a zo a sai abinci a ci a gidansu da shi da ubanai. Maimakon yawa uba ne gaban ido ne ga 'ya'ya ne sun zan karuwai, suna karuwanci cikin gari, bai yi musu magana. Wai amma shi annan da ke cin abincin karuwai, eh, wai shi zai wa Imam Bukhari gyara. Ubanka ya kamata ka wa gyara, ga ɗaya ne na sun lalace gaban ido ne ya kasa yi musu magana. Da annabi da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi, wani umarni ya bashi, yace wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi ga danginka mafi kurkusa. Don haka da na kusa aka fara, ya kai Aminu, farawa ubanka gyara, gyara mai, ga ɗiya ne nan sun lalace mai, sun zan karuwai, su da karuwanci gaba gari bai hana su ba. Kafin ka taiwa Imamul Bukhari, wanda ko hanya bata hada ku da Imamul Bukhari, kayan ka wa Imamul Bukhari gyara, ubanka gyara. Aminu kanin karuwai kenan. To, don haka ana ina kanin karuwai, kana ga wani hannu, ka tuba koko har yanzu kana nan cikin kogon? Don baradin sunna suna nan ga gari. Don haka ɗan Daudu, ban ko jin ɗuriyar ɗan Daudu ba jama'a, ɗan Daudu mai rawani. Jama'a, in ba Sakkwato ba da ɗan Daudu mai rawani. Ɗan Daudu ya ɗaura ya ce a don yana kira Asadus Sunna ya to su yi muƙabala. Ya rance da Allah ko shi ma sai ya ɗauki irin cika bakin da mai gida ne kai. Ya rance da Allah ko Ibn Taymiyyah in sun ka zanna da sai Ibn Taymiyyah ya yi tsari. Man cewa ni in ce a lalaba muna wandon Abdul Jabbar, wai ko bai yi tsari ba. Wannan mata ne ɗaya za su babu labari. Idan ku diba mana ku mata ne, wanda ya cire wando babu sanyi ga wandon nan. Eh? To, ai suna ganewa. Da ya koma gida ba canzawa zai yi ba, sai su ga wando sharaf. In kun ga wando ne sharaf, ku ba mu labari sai mu faɗi. Yayi hashi, ashe ba zuwa ɗaya ba, har da hitsari. Allah ka shiryar da mu.